Yau kawai na jira Rarara cewa zai saki waƙa, na ɗauka ma wallahi kan yaran da ya saki waƙa nan. Ashe wai copy copy ɗin waƙa ta je ya je ya satan min kala.
Ka ƙyale gwamna Abba mu ya tsaya da kafarsa.
Wani mawaƙi da ake kira mawaƙin tawaga ya zargi shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara da satar fasaha. Mawaƙin da ya ce waƙar Abba Tsaya da Kafar Ka shine ya fara yinta kwana 5 da suka wuce, kafin shi shahararren mawaƙin a Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya yi tashi, inda ya ce kalamansa da karin waƙarsa ne Dauda Kahutu Rarara ya kwashe.
Ya je ya satan min kalamai, ya satan min kari, ya satan min waƙa completely, ya satan min waƙa kawai ya canza kiɗa da salo. Saboda kawai ya ga waƙar ta fara trending, an fara ɗaga daraja ta akan waƙa ta ta bada ma'ana ba tare da cin mutunci ko
Amma fa ku biyo mu a hankali, muna ɗauke da dukkanin hujjojin da ya bayyana da kuma cikakken bayanin sa a cikin wannan bidiyo. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, a jiya shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya saki wata waƙa mai taken Abba Tsaya da Kafarka, waƙar ta samu karɓuwa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, musamman a arewacin Najeriya. Sai kwatsam muka hangi wani mawaƙi da ake wa suna mawaƙin tawaga ya fito a cikin manhajar TikTok ya saki wani faifan bidiyo inda yake kiran an ci amanarsa, an kuma sace mata fasahar waƙa, inda ya ce da kalamai da karin waƙa dukkaninsu nashi ne. Ya kafa wani hoto mai ɗauke da kwanan wata sama da kwana 5, inda ya ce tun a lokacin ya postin waƙarsa a YouTube. Yanzu kwatsam sai ya ji shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya waƙa makamancin tashi, amma fa shi a faɗarsa ya ce da kalaman da karin waƙa dukkan nashi ne, Rararan ya kwashe, har ma ya kiri Rarara da raƙumi ya shanye ruwan 'yan kazi. Da wannan ne muka yi bincike na kwakwaf domin gano sahihancin maganarsa, wanda alamu ya nuna tabbas ya yi waƙa ne kafin ta Dauda Kahutu Rarara, sai dai an samu saɓani kasancewar ya ce ya kwashe musu fasaha ne ta hanyar kalamai, amma fa kalma ɗaya ce muka ga ta yi kama da ta waƙarsa Abba Tsaya da Kafarka. Yanzu dambarwar da ake ciki yanzu ya yi tsayin tsayin alihi ga allo kan cewa lalle shahararren mawaƙin siyasar ya cuce shi, inda yake sakin bidiyo bayan bidiyo a manhajar TikTok akawun ɗinsa mai suna Mawaƙan Tawaga. To ya kuka kalli wannan al'amarin? Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.